Wasallam. Sai sahabbai suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ya rasu. Faqala, sai Annabi ya ce sallu ala sahibikum. Ya ce wannan mutumin naku, wannan abokin naku, je ku yi mai sallah. Fatagayyarat wujuhun nasi lidhalika. Sai ko da aka jima da aka kalli huskokin mutane, kowa ran shi ya ɓaci. Ya aka yi ga mutum a cikin musulmai, a sahun musulmai, an zo an ce ma Annabi ya rasu, amma Annabi ce ku je ku yi mai sallah, wato ni ban da ni kenan, ni ba zan mai sallah. Da ya ga mutane ransu ya ɓaci, huskokinsu sun canza, kana sai Annabi ya ce abin da yasa ba zan mai sallah ba, inna sahibakum ghalla fi sabilillah. Ya ce wannan mutumin naku ya yi sata cikin ganimar yaƙi. Ha? An zo an yi yaƙi tare da shi cikin jihadi, yana da haƙƙi ko bai da? Yana da. Amma sai ya yi gaugawa kahin araba, sai ya ɗauki wani abu a ɓoye, ya ɗauka ya ɗebe ya ashe makan shi. Dalilin wannan sai Annabi ce shi ba zai mai sallah, ku je can ku yi mishi sallah. Ga ku barayin gwamnatin nan da akwai Annabi a yanzu, shi wanda ba zai ba sallah suna da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Ku tsaya ku ji abin da wannan ya sa. Suka ce fa fattashna mata'ahu, sai muka je muka kulbuce kayan shi, muka bincika, fa wajanna kharazan min kharazil yahud, sai suka samu waɗansu 'yan duwatsu daga cikin duwatsu da ake ado da su na Yahudawa, la yusawi dirhamai, dutsen da suka gani ko duwatsun da suka gani ba su dirhami 2, dirhami 2, ba su dirhami 2. Dalilin wannan Annabi ce ko sallah ba zai mishi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga wanda zai ɗauki miliyar 1? Dan yanzu a ƙasashen mu in ka ce mutum ya saci miliyan 50, wannan ƙaramin barawo kuma wannan bai kware ba. Inda manyan barayi suke, zaka yi ana zancen miliyar 5, miliyan 250, miliyan 100. To wannan wanda ya dan soma waya cikin satar kenan. To amma kan saboda me? Ku lura ma wannan yana da ma haƙƙi cikin kuɗin, yana da haƙƙi cikin dukiya, amma mece ce matsalar shi? Bai yi haƙuri aka raba bai samu wannan, sai ya ɗauki wani abu ya ɓoye ma kanshi, ba zai yi dirhami 2 ba, amma da ya mutu Annabi ce ba zan mai sallah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna hatsarin mutum ka ci dukiyar al'umma. Don abin da yake dukiyar al'umma ce, kamar yadda na saba faɗa, ka je gidan shugaban ƙasa ka yi ma shugaban ƙasa sata a kuɗin shi da aljihun shi, ya yi sauƙi saboda ka saci kuɗin ƙasa. Saboda idan ka saci kuɗin ƙasa, duk wanda a ɗan ƙasa, to yanzu haƙƙin shi ya rataye a wuyanka. To mi ka tanada na sallah da azumi da hajji da nafila da ƙiyamun laili, wanda mutum miliyan 20, mutum miliyan 40, a waɗansu ƙasashen miliyan 100 za su jera lahira a yi tarba musu ladarka? Sallar ma da kai guda nawa? Ni kake tsammani? In kuma matsiyacin kake daman ko ladar baka da, to kuma kowa sai a duba daidai haƙƙin shi, sai a yanko zunubin shi kuma sai a ɗora maka. Shi yasa Annabi ce kun san wane ne matsiyaci talaka? Sahabbai suka ce a ya aka ce matsiyaci talaka shi wanda bai da kaddarori, ba ya da kuɗi a je, ba ya da kuɗi a banki, ba ya da kaza, ba ya da kaza. Annabi ya ce matsiyaci da gaske shi ne wanda zai zo lahira yana da sallah, yana da azumi, ya yi hajji, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma haƙoƙin mutane sun dabaibaye shi. Ya zagi wancan, ya yi gulmar wancan, ya ci dukiyar wancan, sai a ringa ɗiban ladar shi ana biyan mutane haƙƙinsu. Dan lahira da ka haɗu da mutum ba zan ce ya yi maka, a to zai yahe ma shi ko in yayi faci ba. Da haka da mutum ya haɗu da kai kawai sakamako ne yake jira a bashi, shi ba ko ya ƙara ya samu ya tsira ko kuma darajar shi ta ƙaru a gida aljanna. Annabi ya ce haka za a yi ta rabe ma mutane ladar irin wannan matsiyata har da kai inda mutum baya da wani aikin lada. Idan akwai ragowar masu bin haƙƙi su ce Allah wannan har yanzu muna bin shi haƙƙi, kuma sai a yanko daidai daidai zunubin wancan mutumin, daidai da laifin da kai mishi da zaluncin da kai mai, sai a ɗauko cikin zunubin sai a ɗora mutum. Abinda zai baka mamaki, da duk lokacin da mutane suka samu kuɗin gwamnati ganin suke kamar kuɗin banza ne. Sai ga wani lokaci kashe mu raba ake. Idan kai ne babba a service din sai ka ce to talakawa nan dai ba su abin da ake ciki ba, wannan kuɗin da suka shigo ya za a yi da su?
Sai a ɗan wawwarta, a zo sha, a ɗan tara kura, a ɗauki bidiyo da hoto, a ce an raba a ɗaki, kuma ko shige mun raba mu kenan. To wannan duk an yi a ɓoye, akwai ranar fallasawa, akwai ranar tona asiri. Yau matublas sara'ir. Duk abin da yake ɓoye ko wani kulli da aka kulle, wallahi sai Allah ya kwance shi. Kuma a wannan lokacin ba wani wanda kowa ta kan shi. Tun da kaga dai matarka wadda ba ka son laihinta, ɗanka yana gudunka kana gudun shi, babanka da mamanka kana gudun su, to wani ɗan kanzagin ka ne zai zo ya tsaya? Kowa ta kan shi. In son samu na mutum ma so yake ɓace kara gan shi, to kuma wallahi ƙara ka maida tun a nan duniya. Shi yasa waɗansu watanni suka wuce wani yake tambaya ta, yake cewa ya yi jagoranci a wata service, ya ci kuɗi kaza kaza, ya gane ya tuba. Ni ce ina, sai ka biya wallahi. Inda haka ne ba kowa sai ya je ya bai tuba. Za ka kwashi dukiyar mutane ka ce ka je kai umara, ka ce shi kenan astaghfirullah astaghfirullah tubu ilai, ko kuma kira malamai ku ce ku yi addu'a ku soke min Qur'ani na tuba. Wallahi sai ka maida, wallahi sai ka maida. In satar da kai, yaudarar da kai tsakaninka da Allah da ya haramta, mun ji Allah ya yi ma su talakawan da ka danna kuɗin sai na kuɗin su, sai ka ce istighfari shikenan, sai ka kwashe kuɗin mutane da istighfari. Kun sa ko wanda an malamai suke ɗauka su tura hajji, su je ku yi ku mana addu'a, ku je ku yi umara, istighfari, ko a sauke Qur'ani, ko a yi yanka, wallahi duk ba zai hinda ka ba, sai ka biya. Shi kadai ne mai hindar ka. In ba ka da abun biya, ka hito ka ce talaka gani, ku kai da hukunta ni na muku sata. In sun ga tausayin ka suka ce mun yahe, to wannan wani abu ne da. In suka ce ina, to sai a hidda musu hakkinsu. Wannan ita ce ka'idar tuba. Amma ba za ka wawashe dukiya al'umma ba, ka ce ka tuba, ka koma gehe kana zawo yan shekka goma goma kana cin nama, su suna cikin bakin ciki har yanzu. Wannan ba zai yi ba. Shi yasa wallahi wallahi cin haƙƙin mutane ba yi, cin haƙƙin mutane ba yi, musamman idan ya zama to haƙƙi ba na mutum guda ba. Tunda yanzu ga yabi, in kana son baka tuba, ta ina za ka hawo talakawa? In kana so sai ka mutu bagga sauran ba. Ha, in an ce ka bi su ɗaya ɗaya kai ta ba su haƙuri, wurin sai ka mutu baka haɗu su. Shi yasa ba ya da fa'idar ka ci kuɗin da ba naka. Ka tsaya inda Allah ya aje ka, bakin albashin ka ya isa. Malai ce wa.